Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da saduwa da kuma sauraro a wannan fili namu na Daga Fina-finai. Mai sauraro, in yau da farkon ziyartar wannan channel namu mai albarka, Ƙaura TV, ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, domin haka yana ƙara taimaka mana don jin daɗin shirye-shiryen da muke gabatarwa a kowane lokaci. Kamar yadda muke shaida muku a cewa za mu dinga kawo muku manya-manyan fina-finai da irin manya-manyan jarumanmu na ba suke gabatarwa a kowane lokaci. To yau ma mun tattaki mun dubo muku wannan fim ɗin na shahararren jarumin nan namu wanda muke wa laƙabi da Baballe Hayatu. To Baballe Hayatu a cikin wannan fim ɗin na Umarni, kamar yadda za mu gabatar muku da shi a yanzu, kuma za mu muku bayani akan abubuwan da suke gudana a cikin wannan fim na Umarni, kamar yadda wannan jarumin ya taka wata muhimmiyar rawa a cikin wannan fim ɗin na Umarni, kamar yadda za ake gabatarwa a kowane lokaci. Mai sauraro, in yau da farkon ziyartar wannan channel namu mai albarka, Ƙaura TV, ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, domin haka yana ƙara taimaka mana domin jin daɗin shirye-shiryen da muke gabatarwa a kowane lokaci. Da zarar mun ɗora kuma za ka ji irin gudanar da ayyukan da muke bayani a kai, kamar yadda wannan fitaccen jarumi Baballe Hayatu yake magana. Kamar yadda ya ce sai ya samu ɗaukaka da farin da godiya, kamar yadda yake wa masoya da abokan arziki da godiya ga duk jama'a a cikin wannan fim ɗin na Umarni, kamar yadda ya ce to shi ya ji daɗi kuma wannan fim ɗin da ake gabatarwa kuma tabbas ya taka muhimmiyar rawa a cikinsa. Sai ma ga abubuwan da wannan fitaccen jarumi yake gudanarwa a cikin wannan fim ɗin na Umarni. Wannan fim ɗin ya zo da wani salo daban-daban kamar yadda ake magana a kai, ba don komai ba sai ƙara jan hankali da faɗakarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa da aka gudanar a cikin wannan shiri na Umarni da wannan fitaccen jarumin namu yake gudanarwa da shi a duk sati yake fitar da wannan fim ɗin mai suna Umarni. Kamar yadda yake magana yake cewa to shi wannan fim ɗin dama an shi ne domin a faranta ɗumbin masoya da suke kallatar irin ayyukan da yake gudanarwa, kuma an yi shi ne domin masoyan da suke sauraron ayyukan da yake gudanarwa a kowane lokaci. Kamar yadda yake magana yake cewa to shi kullum dama burinsa ya fito da mutane sabon abu kamar yadda yake gudanar da ayyukansa. Kun san tun a baya shi daman ayyukansa ina yi ne domin ilmantarwa kuma da nishaɗantarwa. Kamar yadda wannan fitaccen jarumi Baballe Hayatu yake magana, ya ce shi kullum ina so ya faranta masoya da abokan arziki da suke ziyartar irin shafukansa na intanet da yanar gizo a kowane lokaci domin nuna jin daɗi da godiya da fatan alkhairi ga ɗimbin ayyukan da yake gudanarwa don faranta ɗimbin masoya. Mai sauraro, ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa haka yana.